Jiya muna ƙarƙashin aya ta 157 a wannan suran ta Albakara, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu matsayin Safa da Marwa a cikin Musulunci. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, cewa dutsen Safa da kuma dutsen Marwa suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Inda muka ɗauki hadisi mai tsawo a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3364, muka bankaɗo bayani game da asalin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda babu shakka mun yi bayani kan har ma asalin ruwan Zamzam, inda suka fara ɓuɓɓuguwa ko Ummu Ismail ta kasance tana kamfata waɗannan ruwan, wanda dalilin kamfatar su da take yi bata bari suka ci gaba da zubuwa ba, sai suka zamo rijiya. Da kan ta ƙyale ruwan sun ci gaba da bulbulowa, bata yi gaggawar riƙa kamfatar su ba, to da lakanat Zamzam ainan ma'ina, da wannan rijiyar ta Zamzam ta kasance wani idon ruwa wanda yake mai gudana. To wannan dutsen na Zamzam, ko kuma wannan rijiyar ta Zamzam, rijiya ce wadda take mai matuƙar daraja. Ruwanta suna da girma matuƙa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu haka. Wanda jiya na ɗauko muna bayanai game da maƙiya Musulunci, yadda suke ta ƙoƙari su ga cewa sun yi amfani da harshensu sun soke ruwan Zamzam, sun karantar da duniya cewa ruwan Zamzam ba magani ba ne, illa ne. To dukkanin ƙoƙarin da suke, na tabbata wannan ƙoƙarin zai ƙare ne ga banza, domin ko ruwan Zamzam miliyoyin mutane sun sha ba su yi komai ba, ko miliyoyin mutane sun sha sun samu biyan buƙatocinsu. Akwai wani likita a Makka wanda aka sawo yana ta maganganu, ai mai ciwo kaza da mai ciwo kaza, yana lissafi wa mai ciwon kansa da mai ciwo kaza bai kamata su riƙa shan ruwan Zamzam ba, saboda ruwan Zamzam suna ƙara sa kansa, wanda ya samu raddi ga mutane daban-daban a cikin garin na Makka. So haka ake dai ta biyan mutane domin su zo su faɗi wani aibi da shari game da ruwan Zamzam. Wa ya aballah, shi kuma Allah ya ƙiya, ya sanya waɗannan ruwan cikin zukatan mutane, domin ko miliyoyin mutane shekaru aru-aru sun ɗibe su sun sha, kuma an ga biyan buƙata nan take. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi shi, hadisi ingantacce, wanda wannan hadisin za ka iya samun shi a Sunanu Ibn Majah, hadisi na 362. Sa'an nan malamai daban-daban su ruwaito shi. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, yana cikin waɗanda suka ruwaito. Imamu al-Baihaqi ma, Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba shi ma ya zo da shi. Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin shi na Al-Awsat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'u Zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam magani ne ga duk buƙatar da aka sha su donta. Wata rashin lafiya ta gare ka, idan kana da rashin lafiya ta buwaye ka, kayi magani kayi magani, to garzaya nemi ruwan Zamzam ka sha, cikin yarda Allah, Allah zai baka lafiya. Haka ma kana buƙatar kasuwancin ka ya bunƙasa, ko kuma kana buƙatar samun wani abu, wani muƙami ne ko wata sarauta kake nema, to ci gaba da amfani da ruwan Zamzam. Aiki kake nema, ka gama makaranta baka samu ba, ci gaba da amfani da ruwan Zamzam. Da yadda Allah za ka ga aiki yi da cikawa, domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin ƙarya ba. Ya ce ma'u Zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam magani ne ga duk buƙatar da aka sha su donta. A wani hadisin ma wanda Imamul Baihaqi ya zo da shi, Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba Ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf. Sa'an yana Sahihul Jami, ka duba hadisi na 3572 a Sahihul Jami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'u Zamzama shifa'u suqumin, ruwan Zamzam magani ne na rashin lafiya. Dukkanin wata rashin lafiya da ke damun ka, yi ƙoƙari ka sha ruwan Zamzam, da yadda Allah za ka samu lafiya. Ɗa gare ka wanda bai jin magana, ɗibi ruwan Zamzam ba shi ya sha, da yadda Allah, Allah zai shirya maka da shi. Malamai suka ce don shi ne a daren da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kwance a cikin masallaci mai alfarma tare da mutum biyu, shine na uku cikin mutane uku. Can cikin dare sai ga wasu mutane su ma guda uku sun nufato shi, suna bayani wanne ne shi. Ɗaya daga cikin sai ce ai shi ne ukun wa'ancan mutanen na uku, ai manzon Allah ne wanda yana bacci, idanuwan shi na rufe suna bacci, amma kuma zuciyar shi tana buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suka ɗauko ni, aka yi da ni daidai inda rijiyar Zamzam take. Ya ce sai mala'ika Jibril aka ɗauko mishi wata tasa. Wannan tasar ya ɗibi ruwan Zamzam cikinta, sai ya sa wani abu ya tsaga gabana, tun daga nan ƙahon zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaga har zuwa ga cibe shi, sai ya ɗebe zuciya. Kun ga shugaban masu operation ko? An yi operation babu anesthesia, an yi operation kuma abin mamaki waje ga fili ba rufe cikin ɗaki ba. An yi operation an cire zuciya ga baki ɗaya, amma kuma ga mutum yana raye. Kun kusan zuciya ta tsaya da aiki, idan ba ta aiki shi ake kira clinical death ko? Ko da ko kwakwalwarka na aiki, in dai zuciya ta tsaya, you are clinically dead. Amma in komi na jikinka bai bar aiki ba, ma dama dai aka ga zuciya ta tsaya, to da shi ake amfani a ce you are clinically dead. To an cire ma zuciya ga baki ɗaya. Mala'ika Jibril ya kwantali wani nama ga jikin jijiyar, ya cira shi haka, ya ce haza hazzu shaitan, wannan shine rabon shaitan. Ya yi wurgi da shi, ya sa ruwan Zamzam ya wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya wanke ta tas. Ku duba, akwai ruwa kala-kala a duniya, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi a yi amfani da ruwan Zamzam saboda bambancin da suke da shi da sauran ruwa na duniya. Aka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ruwan, sa'annan aka sake mayar da ita. A ɗebe zuciya, babu wani mai shin wanda aka sa, babu wani abu, a cire ta ko mutum na nan da rai ne. Sa'annan a ɗibi wani nama na zuciya a zubar da shi, a bar zuciya hakan. Sa'an nan a ɗibi ruwan Zamzam a wanke zuciyar, a ɗauke ta kuma a mayar. Babu wani rauni, babu wata allura da aka yi, babu wani abu da aka sa wanda za a connection ya ɗarme tsakanin zuciya da jiyojin da aka raba ta da su, irin su dorsal aorta ko inferior and superior vena cava, pulmonary vein da kuma pulmonary artery, duk ko ɗaya babu wani abu da aka sa aka lallake su. Sannan kitsen da yake riƙe da zuciyar duka babu shi, ba sai an sa wani abu an ɗauki zuciyar an mayar da ita ta koma mafi kyawu bisa ga yadda take can da, babu wani abu da aka sa. Aka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 162, yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 349, da hadisi na 3207, da hadisi na 3570. Gusila qalbun nabi sallallahu alaihi wasallam bima zamzama lailatal Isra. Daren da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an wanke zuciyar shi da me? An wanke ta da ruwan Zamzam. Bayan an mai so aka ɗinke wurin. Anas bin Malik ya ce wallahi mun kasance muna ganin tambo ga jikin Annabi inda aka yi wannan ɗinkin, inda aka mai da zuciyar. Da Allah ya so ma sai zan babu tambon.
To amma an bar tambon ne domin ya kasance aya ga mutane. Kun ga mu na yau an faɗa mana akwai tambo, ko mun san idan aka ga irin wannan tambon alama ce ta operation ko? Saboda a wancan zamanin ba a yin operation. Ba wanda zai kwanta a buɗe cikin shi a yi wani aiki, sa'an nan kuma a zo a ɗinke mishi ciki. Ba a cimma wannan technology ba. A wancan lokacin ba a cimma wannan ci gaba ba. To amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai gashi an aikata. Aka zo mishi da taguwa wadda ake kira Buraka, wadda ita ce annabawa suke hawa. Duk lokacin da Allah ya buƙace su, ita suke hawa. Aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan taguwar Buraka ta fi girman jaki, amma ko bata kai girman alfadari ba. Kun ga matsakaiciya ce ko? Mala'ika Jibril ya ce ta kwanta, Annabi ya hau. Ta ƙi kwantawa. Shi na mala'ika Jibril ya faɗa mata, ya ce, "In rakibaki khairun minhu," ya ce, "Wallahi babu wani wanda ya taɓa hawanki wanda yake mafi alkhairi bisa ga wannan wanda zai hawanki. Don haka ki duka." Nan take ta ɓari ta duka tana zufa. Ta ji an ce Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Annabi ya hau, aka ɗaura tafiya. Tafiya ce wadda take da abubuwa na al'ajabi, tafiya ce wadda take mai albarka. Annabi ya hau, ta miƙe. Wannan taguwar idan ta ɗaga idonta, iya inda ganinta yake, da ta jefa ƙafarta can ƙafan ke faɗawa. Sai gashi cikin dare ɗaya ta kai masallacin Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna haulahu. Tafiyan daga masallacin Makka zuwa masallacin Baitul Maqdis, nan tafiyar ta ƙare. Wannan tafiya ita ake kira al-Isra, tafiyan dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, wanda tafiya ce ta kilomita sama ga 1000 aka yi cikin dare ɗaya, wadda a wancan lokacin fa tafiya ce mai tsawo, wadda fatake sai sun yada zango ɗaya, su yada zango, su yada zango, haka ake ta tafiya. Za a fi wata ana tafiya kamin a kai, sa'an nan a yi wata kamin a dawo. Amma cikin dare ɗaya sai gashi an yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam har garin Baitul Maqdis, har cikin abin nan Isra'ila ta yau. Annabi ya sauka can, abubuwa na ban mamaki da dama suka faru. Daga ƙarshe sai aka yi mi'raji, daga araja ya aruju urujan. Aka yi mi'raji daga masallacin Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. Ya je saman farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai. To duk abin da ka ji an ambata cikin wannan tafiyar, tun fara ta har ƙare ta, wani babban al'amari ne mai girma a gurin Allah. Masjidul Harami masallaci ne mai girma kamar yadda za mu ji. Sa'an nan Masjidu Baitul Maqdis shi ma babban masallaci ne mai girma a gurin Allah. Sa'an nan aka ɗaga aka je sama. Mun san girman sama a gurin Allah. A saman ta farko akwai mala'ikun da Annabi Adam, akwai annabawan da Annabi Adam, akwai annabawan da Annabi Muhammad ya gani, wanda na daga cikinsu akwai Annabi Adam ko? Aka je sama ta biyu, ya ga wasu annabawa, sama ta uku har zuwa sama ta bakwai. Annabawa ne masu girman daraja aka gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan aka je saman sama ta bakwai inda babu wata halitta wadda ta taɓa takawa. Duk da mala'ika Jibrilu da aka doshi wannan hanyar, ce ma Annabi ya ci gaba da tafiya. Annabi ya ce, "A'a, ka dai ci gaba da rakiyata." Ya ce, "Ai ni an kai bagiren da ni kaina mala'ika Jibrilu ban isa in zarce wannan bagiren ba. Ba wani bawa daga cikin bayan Allah da ya isa ya zarce wannan bagiren in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba." To ka duba za a yin wannan tafiyar, duk ruwan da ke duniya, akwai manya-manyan tekuna, akwai tekuna waɗanda in ka ɗauki Najeriya ka jefa ciki ba ka yi komi ba, za su haɗa Najeriya kamar ba a yi ba. Ga tekuna nan manya-manya irin su Pacific Ocean, irin su Atlantic Ocean, irin su Indian Ocean, manya-manyan tekuna ne na duniya. Amma kuma abin mamaki, Ba a yi amfani da ruwansu ba. Sa'an nan ga manya-manyan gulabe nan cikin duniya daban-daban, duka ba a yi amfani da ruwansu ba. Aka zaɓi ruwan rijiya ɗaya wadda fa ba gulbi ba ce, rijiya ce kurum. Aka ɗauki ruwanta da su aka yi amfani, aka wanke ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka wanke zuciyar Annabi, sa'an nan aka ɗibe su aka wanke cikin ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Daga baya aka mayar da zuciyar aka ɗinki. Wannan ya nuna waɗannan ruwan ba ƙananan ruwa ba ne, ruwa ne waɗanda suke masu girman daraja, kuma ya zama dole ga kowane mumini ya sa zuciyar shi a haka, domin ya kusa nan gaba cikin ƙasashenmu waɗanda suke ƙoƙari suna kushe ruwan Zamzam su hudo muna, su yi ta faɗin maganganu game da su, su yi ta ambatawa suna suka. To dama irin waɗannan manufarsu ita ce su rusa addinin Musulunci. Duk abin da Musulunci ya zo da shi, ƙoƙarinsu su rusa wannan abin. Ba su son Allah ko ba su son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ko wallahi in duniya ta taru da kayan practical na duniya ga baki ɗaya, an tara dukkanin professors na Cambridge University, an tara, an hada da na Harvard University, an hada da na Oxford University, an hada da na duk wata jami'a ta duniya, an gama an ɗauko ifiritan minal jinni ma an hada. Idan suka ƙaryata kalma ɗaya da Annabi ya tabbatar, wallahi ba mu gaskata su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin ƙarya ba. Allah maɗaukakin sarki cewa yake yi, ma dalla sahibukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah maɗaukakin sarki ce ma dalla sahibukum, Annabi Muhammad sahibukum. Allah maɗaukakin sarki ce ma dalla, ya ce wallahi bai taɓa ɓacewa ba, bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa wani aiki na ashariya ba. Mutum ne wanda Allah ya halitta special, bai taɓa yin aiki na wata barna ba. Rayuwar shi baki ɗaya ba a san shi da shari ba, ba a san shi da ƙarya ba, ba a san shi da munafunci ba, ba a san shi da zalunci ba, ba a san shi da ha'inci ba, ba a san shi da son rai ba. Mutum ne mai gaskiya, bai taɓa ɓacewa ba. Wa ma gawa ko? Ya ce in huwa illa wahayin yuha. Abin nan da Annabi ke karantar da ku, wanda yake karantawa dare da rana, bai zama face wahayi wanda aka yi mishi. In ƙur'ani ne, wahayi ne matalul. In kuma ta ɓangaren hadisi ne, akwai lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa ya kawo mishi wahayi na hadisi. Akwai lokacin da ake tabbatar mishi wahayin cikin zuciya. Akwai lokacin da yake ganin abin cikin bacci ko? Duka Allah maɗaukakin sarki ya sa shinge tsakanin shi da shaidan. Shaidan ba zai iya shigowa ya jefa mishi wani abu cikin wahayi ba. Wa ma yantiqu anil hawa, ko bai taɓa magana ta saurayi ba. In huwa illa wahayi yuha, zancen shi bai zama face wahayi wanda aka yi mishi. To Annabi bai taɓa magana ta saurayi ba. Sai ka faɗi cikin professors inda ka tara, wanne ne za ka iya ambata ma ma dalla? Wanne ne za ka iya ambata ka ce wa ma yantiqu anil hawa? Wanne ne za ka iya ambata ka ce in huwa illa wahayin yuha? Cikin professors inda za ka tara har ifrita minal jinni, wane ne ya kai ga wannan martaban? Wane ne kai ga wannan martaban? Zai fita laboratory ma ya aza hannu ga kafaɗar wata mace ko? Ba matar shi ba. Ka je ka bincike record ɗin shi. Ya shige hotel da wata karuwa, da wata matar banza, ya gama lalaci, ya shawo giya. Sa'an nan ya zo ya yi practical, ya zo ya fitar da result, ya ce Annabi Muhammad ƙarya ne. Kai don kana musulmin banza wanda bai san abin da yake ba, ka ce eh, haka ne, Annabi ya yi ƙarya, professor ne ya yi gaskiya. La haula wala quwwata illa billah. To mu kan wallahi in duniya ta taru ta ƙaryata abu, in Annabi ya gaskata shi, wallahi za mu gaskata.
In duniya ta taru ta gaskata wani abu, annabi ya ƙaryatar da shi, wallahi za mu ƙaryatar da shi. Mu biye muke da annabi sallallahu alaihi wasallam, muna bin shi biya wadda ba mu yi ma wani ɗan adam ita, biya wadda ba mu yi ma wani mala'iki ita. Allah ce muna ya ati'ullaha wa ati'ur rasula, ya ce ku yi ma Allah da'a, sa'an nan kuwa manzo da'a. Da ya ce muna wa ati'u profesa ne, sai mu ce to shikenan a hada da profesa ne ko wa ati'u ifritan min aljinn, sai mu ce to bari mu hada da shi. To annabi aka ce mu yi ma da'a, annabi aka ce mu yi ma da'a. Ati'ullaha wa ati'ur rasul, duk da ulil amri cewa an kai wa ulil amri sai aka yi adafin su, ba a maimaita musu kalma ati'u ba ko? Domin a nuna da'ar Allah da da'ar manzon Allah ɗaya ce. Amma da'ar wani wanda ba waɗannan ba, wallahi ba irin da'ar Allah ba ce, ko ba irin da'ar manzon Allah ba ce. Domin duk malamin da zaka kawo yana iya ijtihadi, ijtihadi ya zama daidai, yana iya ijtihadi, ijtihadi ya zama ba daidai ba. Amma sai ka faɗa mana yaushe annabi ya taɓa faɗin magana wadda ta zama ba daidai ba. Don haka 'yan boko, kada duniyanci da zamananci ya ruɗe mu, ko kuma in ce ya ruɗe ku. Ina neman tsari ga Allah da ya sa ni cikin waɗanda Yahudawa za su ruɗa. Don haka kada ku bari su ruɗe ku, kada ku bari su tafi da tunaninku, kada ku bari su tafi da hankalinku, kada ku koma makafi ya zan ku gaskata wasu mutane mashaya giya, wasu ma daga cikinsu gays ne, wasu in mata ne lesbians ne, masu cin naman kare, wasu masu cin naman alade, ƙazamai, wasu daga cikinsu mazinata. Kada ku bari su kwashe ku daga zantutuka waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi a cikin Alƙur'ani da kuma zantutuka na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wani wanda gare ku wanda ya kai daraja annabi sallallahu alaihi wa sallam. Magana da duk ya faɗi gaskiya ce. Ba ka jin magana tun ba a aiko shi manzo ba, mutane sun tabbatar da cewa mutumin kirki ne. Don haka ruwan Zamzam magani ne. Duk wani aune-aune da wasu za su zo ƙarya ce, an yi awon gaskiya ma ga abin da ya tabbatu ko? To amma za a iya shiga intanet a yi kwashe-kwashen rubuce-rubuce na ƙarirai, a rubuta, a tsara, a turo, domin an san musulmin zukatansu su yi rauni. Da yawa daga cikin musulmin wasunsu suna matsayin musulmi ne kurum don an haife su cikin musulunci. Iyayensu suna musulmi don shi ne suke zaune a cikin musulunci. Wasu kuma suna cikin musuluncin ne da baki kurum dai. In an yi magana su ce su musulmi ne, amma kuma da za ka lalaba zuciyarsu ma, tun nan ma a cikin zuciyarsu su sun tabbatar da cewa suna yi ma musulunci wani gani wani gani gani, don haka ba musulmin kirki ba ne. To tun da haka ne, to bari su ingiza irin waɗannan maganganun, su tura waɗannan maganganun ciki intanet. Musulmi ya je ya kwasa, ya yi ta aiki da su, ya yi ta aiki da su, yana ƙoƙari yana yaɗawa, yana ƙaryatar da abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, musamman ma saboda bambancin aƙida. Wani rafidi ne, idan an ce hadisi na cikin Sunan Ibn Majah, shi gani yake ba dole a wannan hadisin ba ma maganar annabi ba ce ko? Don haka zai iya ɗaukar maganar shi ma ya yaɗa, a ci gaba da yaɗa ta cikin al'ummar musulmi, ana karantar da musulmi aka san abin da annabi ya karantar da su. To duk wanda ya karantar da kai wani abu wanda ya saba makarantar annabi sallallahu alaihi wasallam, tun sa'ad da yake karantarwa ka tabbatar da cewa ƙarya ce yake maka, kuma ƙarya baka ƙarya. An fahimci wannan? Ruwan Zamzam kan magani ne, ta yadda muna ma da hadisi a Sunan a Tirmizi, hadisi na 963. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini, Juz'in farko, shafi na 660. Imamul Baihaqi ya zo da shi a Sunan Al-Kubra, sa'an da yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 883, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hamilu ma a Zamzama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo yana ɗaukar ruwan Zamzam fil adawi, a cikin ainihin jikunan ɗaukar ruwa, su ne salkoki, mun san salka ko? Walkirab, da kuma tuluna haka. Wa kana yasubbu alal marda wa yusqihim, ya zamo yana ɗiban ruwan yana zuba ma mara lafiya, haka ma yana shayar da mara lafiya waɗannan ruwan, kuma suna samun sauƙi. Don haka ba maganin bature na paracetamol ɗai ba shi kaɗai ne magani ba. Sai wani ya tambaya, to ni gashi ban da lafiya, na sha ruwan Zamzam, na sake sha, ban warke ba. Sai ce, to mai magana ka kake son ka faɗi? Fito fili dai, ka shige lungu da yawa, ka fito fili ka faɗi. Kana nufin kenan ruwan Zamzam ba maganin rashin lafiya ba ne? Ya ce, to ni na sha dai ban warke ba. Na ce, ka taɓa ciwon kai? Ya ce eh. Ka sha paracetamol baka warke ba? Ya ce eh. Na ce, kenan paracetamol ba maganin ciwon kai ba ne, tunda ka sha baka warke ba. Sannan asibiti ba sha ke kai mara lafiya ba? An saba kai mara lafiya kuma ya zan bai warke ba. Kenan asibiti a bar kai kowa asibiti, ba a warkewa, ba magani ake bayarwa asibiti ba, magungunan asibiti ba a warkewa, saboda mutum miliyan nawa ya mutu cikin asibiti, an kai su mara lafiya, wani ma yana tafiya da kafafuwan shi, amma yau akwan yau akwan gobe akwan jibi yana asibiti, har ya kai sa'ad da bai iya tashi ma, har ya kai lokacin da zai fita hayyacin kanshi cikin asibiti, har kuma ya kai ga mutuwa. Kuma asibitin ma a zaɓi asibitin da tafi kowace asibiti girma a duniya, da likitoci waɗanda suka fi kowaɗanne likitoci ƙwarewa, a je a bincike asibitin, anya ba a taɓa mutuwa asibitin ba? Likitan bai taɓa yi ma wani aiki ko ya ba shi magani ya sha warkewa ba? Bai taɓa duba patient da ƙarshe patient ɗin ya mutu ba? Don haka likitancin zamani ga baki ɗaya ƙarya ne. Sai ya shiru. Na ce, don ka sha baka warke ba, ba shi ke nuna wannan ba. Na ce, in ka sha paracetamol baka warke ba, ka kashe kuɗinka ko? Ka je asibiti baka warke ba, ka kashe kuɗinka. Amma in ka sha ruwan Zamzam baka warke ba, zai zama karkarewa ga wasu zunubanka. Ba mamaki kana da wani zunubi wanda zai kai ka wuta, wani zunubi wanda Allah bai kallon ka saboda wannan zunubin. An riga an sanya maka wata ja alama ga wani wanda yake taɓaɓɓe marashi arziki, duk inda ka wuce mala'iku a haka suke kallon ka. Rashin lafiya ta kama ka, sai ka kurɓa ruwan Zamzam, kana ajewa, mala'iku, ya Allah, lafiyar za a bashi ko ƙaƙa? Sai Allah ya ce, to ai yana da wannan jan maki, alama cewa taɓaɓɓe ne shi, shaƙiyi ne, mara albarka ne, mara arziki ne a gurin Allah. Sai Allah ce, to da ku bashi lafiya ta duniya, gwamma ku shafe mishi wannan. Sai a shafe ka, sai a sanya ka cikin masoya Allah, bayan Allah na gari, ibadullahi salihin, ibadullahi as-salihun. Sai a sanya ka cikin ibadullahi salihun. So haka da aka yi, shin taɓi aka yi? Ashe baka taɓi ba. Inda paracetamol na ka sha, ko ka sha ciprofloxacin, ko ka sha Augmentin, ko ka sha amodiaquine, inda waɗannan magungunan ne ka sha baka warke ba, ka kashe kuɗinka. In ma allura ce aka yi maka kuma an huda ka, ka ji ciwo allura ko? To amma wannan zai zama maka kafara da kuma karkarewa ga zunubanka. Ina fata an fahimci wannan. Don haka a yi amfani da ruwan Zamzam, kuma idan an tashi shan ruwan Zamzam a yi amfani da ladubba na karɓar addu'a, ladubba waɗanda ake son mutum ya kiyaye da su domin Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi addu'ar shi. Dole sai ka yi fada, ka ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah, sa'an nan sai ka roƙe shi, shi kuma ya karɓa, domin Allah baya da dole. So idan mun koma ma hadisinmu, Aka ce laulam tagarif min alma'i lakanat ma'u zamzamu, lakanat zamzamu ainan ma'ina. Da Zamzam ya kasance wasu idanun ruwa waɗanda suke gudana, inda ma'u zamzam da sai zama ma'u zamzamu ko? Bai zama ma'u zamzamu kam. Ma'u shine mudafun, zamzama shine mudafun ilaihi ko? Sa'annan ya ce to da ruwan Zamzam sun zamo ainan ma'ina, wasu ruwa waɗanda suke idanun ruwa masu ɓuɓɓuga suna tafiya a doron ƙasa. Ƙala ya ce fasharibat, sai Ummu Ismail ta ci gaba da shan waɗannan ruwan, wa arda'at waladaha, tana kuma shayar da ɗanɗanta. Faƙala lahal malak, sai wannan mala'ikin ya ce mata, la ta khafu, kada ku ji tsoron addai'ata, waton kada ku ji tsoron tozarta. Fa inna hahuna baitallah, abinda baki sani ba wannan gurin gashi can, wannan wurin shine ɗakin Allah. Yabnihi hazal gulamu wa abuhu, wannan ɗanɗan naki shi zai gina wannan ɗakin tare da mahaifin shi. Wa inna Allah la yudayyi'u ahlahu, kuma Allah bai tuzartar da mutanen wannan ɗakin. Mutanen wannan garin gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki bai tuzartar da su. Sai hankalinta ya ƙara kwantawa. Tun daga nan ta san da cewa to wannan bagiren da Annabi Ibrahim ya kawo ta, ya kawo ta wani bagire ne mai girma. Kuma wannan kawuwar da ya mata tabbas Allah ya hore su. Sannan tana da wata manufa wadda take mai girma, zaman su wannan gurin na da wata manufa wadda take mai girma, wadda Allah ɗaya sai iyaka girman wannan manufar. Wanda daidai wannan guri ya kasance masallaci mai alfarma ko? Masallacin da sallah ɗaya a cikin shi tana daidai da sallah 100,000 a cikin wasu masallatai na unguwanninmu. Sallah ɗaya a cikin masallaci mai alfarma tana daidai da sallah 100,000 a cikin masallatai na sauran garuruwa, in banda masallaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah. Daga Abdullahi bin Zubair, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, salatun fi masjidi haza, sallah a cikin wannan masallacin nawa, afdalu, ita ce mafificiya, min alfi salatin, bisa ga sallah 1000 fi ma siwahu, ga wanda ba shi ba, illal masjidil haram. Wa salatun fil masjidil haram afdalu min salatin fi masjidi haza bi mi'ati salatin. Sallah cikin masallacin Annabi ta fi sallah cikin sauran masallatai da falala ɗaya ɗaya har falala 100. Hadisi ne wanda Ibn Majah ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 620 da hadisi na 621. Sa'an yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 3841. Don haka mu kalli ashe wannan bagiren da aka kawo ta ba ƙaramin bagire ba ne ko? Nan ne masallacin Ka'aba, masallaci harami, masallacin da ya fi kowane masallaci daraja a duniya. Don haka yau uwa musulmi mu duba. Sa'an nan wannan garin da Annabi Ibrahim ya aje su, ashe gari ne mai matuƙar albarka. Domin ku shi ne garin Makka, kuma su biyu su ne mutane biyu na farko da suka fara zaunawa garin Makka a tarihin duniya ga baki ɗaya. Shi Annabi Ibrahim ya koma ƙasar Sham, ya zauna tare da matar shi Sara ko? Wanda daga baya da Allah ya so, sai Allah ya ba su ɗa, aka sanya mishi suna Ishaqa. Don aka ga da Ishaqa da Ismail duk ɗiya Annabi Ibrahim ne ko? Ishaqa ya ci gaba da zama cikin ƙasar Sham, wato ƙasar Isra'ila ta yau. Shi ma ya yi haife-haife can, ya haifi Annabi Yaƙub daga cikin ‘ya'yan shi. Annabi Yaƙub shi ya Isra'ila. Idan aka ce Banu Isra'ila, ana jingina su ne zuwa ga Annabi Yaƙub, ‘ya'yan Isra'il.
Shi kuma Annabi Yaƙub ya haifi ‘ya'ya guda nawa? Guda 12 ko? Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Kaga ahada ashara kawkaban, ‘ya'yan shi 11. Shi mai mafarki Annabi Yusuf shine cikon na 12 ko? So kaga suka zauna a nan. Daga baya zama ya ɗauki Annabi Yusuf saboda makircin da ‘yan uwan shi suka yi mishi, ya maishe su Misira, wadda ita ce Egypt a yau. Suka bar nan masallacin na Baitul Maqdis, nan ƙasar ta Sham, ko kuma mu ce Isra'ila ta yau. An fahimci wannan? So wayancan su ne Banu Isra'ila. Ashe Banu Isra'ila jikokin Annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗan ɗan shi Ishaqa ko? Shi kuma Annabi Ismail da mahaifiyar shi Hajar da suka ci gaba da zamanan yau da gobe suna nan, sai sun ka samu abokan zama. Wasu mutane sun fito da ƙasar Yemen, 'yan ƙabilar Jurhum. Ruwa sun ƙare musu, don haka sun yada zango suna jiran ma mutuwa ta ɗauke su. Ashe kusa ga Makka suke. Suna zaune cikin wannan yanayin, sai suka aiki ɗan manzo ya je ya nemo musu ruwa. Wasu malaman na tarihin suka kawo, sai suka hangi tsuntsaye na yawo haka. Sai ɗaya daga cikinsa ce, duk inda kuka ga tsuntsu akwai ruwa. Sai aka tura ɗan manzo ya je ya dubo. Yana zuwa sai ya ga wata mata da ɗanɗanta, wato Hajaru da ɗanɗanta Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, tana shayar da shi. Sai ya dawo faɗa masaura. Da suka zo sai suka nemi ta shayar da su. Ta ce to ba za ta ƙi ta shayar da su ba, sai dai da ƙa'ida rijiya ta ce, amma su zauna wurin. Suka ci gaba da zama wurin. Asalin Hajar na Afirka aka ɗauko ta, mutum ne Egypt ce, ba Larabci take yi ba. A wannan lokacin Egypt ba Laraba ba ne. An fahimci wannan? Don haka sai ta koyi Larabci ga hannun waɗannan mutanen, domin ƙasar Yemen su ne ƙasa ta Larabawa na asali, fiyo Larabawa. Sai ta koyi Larabci ga hannunsu. Ɗanɗanta da ya taso shi ma sai koyi Larabcin. To Allah ya ba shi hikima, sai kasance sun koya mishi Larabci, amma ya fi su iya Larabci. Farkon wanda ya fara ɗumi da Larabci mai fasaha mai hikima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ismail. Daga baya Allah maɗaukin sarki ya ba shi saƙo ya karantar da sauran mutanen da suke tare da shi na ƙabilar Jurhum, waɗanda har sun gina nasu gidaje a gurin. Zama ya zama musu dindindin, domin sun baro ƙasarsu ne saboda ambaliya ta wani dam wanda ya fashe ya kashe mutane, ya lalata ƙasa. Don haka sai suka gudu, wurin zama suke nema. Da ƙasar Yemen za ka samu wani irin yashi ne wanda idan ka soka ƙafafuwanka kana tafiya sai rabin ƙwaurinka sun shige. Tafiya kake ko babu ruwa wannan gurin. Don haka tafiya suke ta tayyi har sun samu yanzu ga ruwa, kuma ruwa masu daɗi irin ruwan Zamzam, ruwa masu albarka irin ruwan Zamzam. Kana da ciwo za ka samu magani da waraka. A su sun ga wurin zama sai suka zauna. To ga hannunsu Annabi Ismail ya koyi Larabci har ya kai ga ya fi su iya Larabci. Ya koyi sana'a ta farauta, domin mahi yawanci mutanen da suke zaune cikin irin wannan gurin sai dai su yi sana'a ta farauta ko? Don haka ya koyi sana'a ta farauta hannunsu, ya ci gaba da farautar shi. Tafiya na tafiya sai ga mahaifin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo domin ya yi ziyararsu. Ya zo ya same shi. A taƙaice suka gina ɗakin Ka'aba a tare ko? Wanda a can baya na taɓa ba da kisa ta wannan ginin na ɗakin Ka'aba. Kaga kenan abin da mala'ika Jibrilu ya faɗa mata, kun ga ya zama gaskiya, na cewa fa inna hahuna baitallahi, lalle a wannan gurin nan ne ɗakin Allah yake. Yabnihi hazal gulam, cewa wannan yaron shi zai gina shi, wa abuhu, da mahaifin shi. To sai gashi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana gina ɗakin Ka'aba.
Tare da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wanda sun kai ƙarshen ginin Kaba, sun ɗan tasamma sun tasa, mala'ika Jibril ya zo ya ɗauko Hajarul Aswadi daga cikin aljanna, aka ɗauko aka miƙa ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tare da ɗanɗan shi Annabi Ismail, suka sa shi a cikin ginin Ka'aba. Sannu sannu gari na ta yaɗuwa har gari ya girma. Wannan garin shine garin Makka. An fahimci wannan? Kuma Allah ya karɓi addu'a Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Rabbana li yuqimu salat faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Cikin addu'ar ya roƙa musu cewa ya kawo su ya aje domin tsayar da sallah. Mun ko ga yau duniya gabaki da ina ne mutane suka fi sallah? Nan cikin masallaci mai alfarma ko? Kuma ya zama alƙibla ta duniya, ta musulmin duniya, duk inda suke su fuskance shi. Sannan na biyu, a sanya zukatan mutane, wato al'ummar musulmi kenan, su zamo suna shauƙi, suna kwararuwa zuwa ga wannan gurin. Kuma wannan addu'ar Allah ya amshi ta. Mutum nawa ke zuwa umra ga shekara? Mutum nawa ke aikin hajji ga shekara? Sannan kuma Allah ya azurta su da ‘ya'yan itace, warzuquhum min samarat, a azurta su da ‘ya'yan itace. Sai ka duba ka ga irin yadda yau idan ka shiga garin Makka za ka ga 'ya'yan itace ga sunan birjit ko ina ko? Kuma duk abin da ake sayarwa na 'ya'yan itace baka ganin ruɓaɓɓe ko wani ɗanye ko a'a, na ƙware ne ake sayarwa. Ba su da noma ba, amma kuma su da cin albarkar noma. An fahimci wannan? To kuma sai Allah maɗaukin sarki ya sanya garin Makka ya kasance shine mafi girman gari ga baki ɗaya. Garin ya kasance harami inda ba a yaƙi. Tsintuwa, akwai irin tsintuwar da ba ta da yawa, wadda idan mutum ya ɗauke ta, hadisai sun tabbatar da yana iya ya ci ko? To garin Makka komi ƙanƙanta tsintuwa ba a ɗauka, sai in ci giya za a yi. Sannan a sauran garuruwan duniya, idan kai nufin aikata mummunan aiki ka fasa, ba a sama zunubi ko? Amma saboda irin tsaron da ke ga garin Makka, garin Makka idan kai nufin bari in je in zina, in ba kai ba za a rubuta ma zunubin zina. Don haka abin da ake so ga garin Makka, ko nufi kada kai na mummuna aiki, domin da kayi nufin aikata wani mummuna aiki, to zunubi zai tabbatu gare ka. An fahimci wannan? Abdullahi bin Adi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ala rahilatihi. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan taguwar shi, waƙifan bil hazura, yana tsaye a wani bagiri da ake kira Hazura. Ya ƙula, yana cewa wallahi ina rantsuwa da Allah, innaki la khairu ardillahi, lalle ke wannan garin na Makka kai ne mafi alkhairin ƙasa ta Allah ga baki ɗaya. Dukkanin ƙasa ta Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa babu ƙasa mafi alkhairi bisa ga garin Makka. Ya ce wa ahabbu ardillahi ilallahi, kuma ke ce mafi soyuwar ƙasar Allah a gurin Allah. Ya ce walaula anni ukhrijtu minki, ba don da yake an kore ni an fitar da ni daga gare ki ba garin Makka, ya ce ma kharajtu, ya ce wallahi da ba zan taɓa fita in bar garin Makka ba. Kaga dukkan rankata kaf a duniya babu garin da ke Allah ke so kamar garin Makka. Kun ga ashe wannan zaman da suka ya zama musabbabi na samun gari mafi albarka a doron ƙasa ko? Ga kuma ginin na ɗakin Kaba, ga rijiyar Zamzam, ga dutsen Hajarul Aswadi, ga kuma wuri wajen yin sa'ayi na Safa da Marwa, ga masallaci mai alfarma ga baki ɗayan shi. Don haka gari ne wanda yake mai matuƙar albarka, gari ne mai matuƙar girma, wanda Annabi ke cewa wallahi innaki La khairu ardillahi wa ahabbu ardillahi ila Allahi walaula anni ukhrijtu minki. Ba don da yake an fitar da ni daga gare ki bai ce ma kharajtu, da ban fita ba. Hadisi ne da Imamu Tirmizi ya zo da shi a Aljami'i nashi, hadisi na 3925. Imamun Nasa'i ya zo da shi a Sunan Al-Kubra, hadisi na 4252. Ibnu Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 3108. Imamu Ahmad da Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi duka sun zo da shi daga Abdullahi bin Adi. Haka ma ya zo daga Abdullahi da Abbas a Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3926, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3709, da kuma Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Alhakim Naisaburi. Hadisi ne ingantacce babu ko shakka. Ashe kun ga gari ya zama gari mai albarka. Don mai? Domin kasancewa wannan garin harami, inda ɗakin Ka'aba yake ciki, inda masallacin Kaba yake ciki ko? Haka ma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha harrama Makkata yawma khalaqa samawati wal arda. Lalle Allah ya haramta garin Makka, ba a yaƙi a cikin shi, ba a faɗa a cikin shi, ba a tashi hankali a cikin shi, to ranar da ya halicci sammai da ƙasa. Ya ce fahiya haramin bi hurmatillahi ila yawmil qiyama. Kuma garin Makka harami ne da haramci na Allah har zuwa yinin kiyama. Ya ce lam tahillu li ahadin qabli. Garin Makka bai taɓa zama halal ga wani mutum ba gabani na. Wala tahillu li ahadin ba'adi. Haka ma bai taɓa halatta ga wani bayan wucewa ta. Don haka har abada ba zai halatta wani ya zo ya yaƙi garin Makka ba. Ya ce wallahi ni ma kaina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce garin na Makka bai halattu gare ni ba face sa'a ɗaya. Mun san sa'a ɗaya, awa ɗaya aka ce an ba Annabi ya yaƙi mutanen Makka, da ta wuce kuma yaƙin ya wuce. Abin farauta ba a kurate garin Makka, ba a zuwa kamu ne, ba a sare ƙayatai. An fahimci wannan? Ba a tsintuwa garin Makka illa limun shidin, sai fa mai shela shi ɗaya ke iya ɗauka. Amma garin Makka ko asawaki ka gani ƙasa kada ka ɗauka, ko nufin ɗauka kada ka yi, domin idan ma ka yi nufin ka ɗauka ba ka ɗaukan ba, za a rubuta ma zunubi. Hadisi ne na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 112, da hadisi na 2434, da hadisi na 6886. Sahihu Muslim, hadisi na 355. Sunan Abi Dawud, hadisi na 2017. Aljami na Tirmizi, hadisi na 1406. Nasa'i Al-Kubra, hadisi na 5846. Hadisi ne wanda ya tabbatu babu ko shakka. Don haka garin Makka gari ne wanda yake mai matuƙar daraja, mai matuƙar girma. Me yasa ya samu wannan girman? Kun ga yana da addu'a ta Annabi Ibrahim ko? Tare da cewa daman tun can azal Allah ya sanya shi harami, bai halatta kowa ya yaƙi a cikin shi. Sa'an nan ga gurere masu albarka a ciki, ɗakin Ka'aba, masallacin Ka'aba, dutsen Safa da kuma dutsen Marwa, Hajarul Aswadi da makamantansu, dukkaninsu suna cikin masallaci, suna cikin ainihin garin na Makka. Don haka garin Makka gari ne mai matuƙar ƙima, gari ne mai matuƙar daraja. Sa'an nan Makka ita ce Ummul Qura. Duk wani gari da yake duniya, ina ne uwashi? Uwashi ita ce Makka. Sannan idan an ce ma abu ummu, ana nufin mafi amfani. Kamar yadda ake kiran Fatiha Ummul Kitabi, a cikin littafi ita ce mafi girma ko? So haka na garin Makka shine Ummul Qura, saboda cikin garuruwa gabaki ɗaya na duniya babu gari wanda ya kai darajar garin Makka. Ina fata an fahimci wannan. So kun ga haka aka samu garin Makka ya kafu.
Bayan kafuwar garin Makka, ya kasance Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, sai Allah ya hore shi ya kira mutane, wa'azzin fin nasi ko bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ko ya'tina min kulli fajjin amiq. Yayi kira mutane, aka fara aiki a hajji, garin ya samu karbuwa, ya samu girma, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja ga idanun duniya. To daga baya, kun san duk abin da aka faru sannu sannu za a lalata shi ko? Akwai wani babban mutum, babban basarake a garin Makka da ake kira Amr bin Luhai al-Khuzai, wanda wannan mutumin yana taimako matuƙa. Duk abin da ya tashi garin Makka, in dai na dukiya ne, shi ake zoma. An samu matsala kaza, ya ɗiba ya bayar. An samu matsala kaza, ya ɗiba ya bayar. An samu matsala kaza, ya ɗiba ya bayar. Haka nan ma masu shigowa garin Makka wajen aikin hajji, shi yake taimaka musu, ya ɗiba ya basu. Dare da rana ɗiba yake yana basuwa. Dare da rana dukiya ce ta kasance dukiya ta al'umma. Alhazai sun zo sun shawo tafiya daga nisan duniya, sai ce a yanke musu tumaki 100, a yanke musu raƙumi 10, a yanke musu raƙumi kaza. To wata rana sai tafi ziyara a ƙasar Yemen, sai ga suna bauta ma gumaka. Sai abin ya bashi shawa, sai dawo garin Makka ya shawarci mutane, ya ce, na je ƙasar Yemen na ga ana bauta ma gumaka, ina ma a ce mu ma nan garin Makka za mu yi irin waɗannan gumakan mu riƙa bauta musu, da abin ya yi kyawu. To shi ke da kuɗi, don haka shi ke da sai ko mutane kowa lalle haka ne ya yi. Nan take aka ba da shawara, aka sassaƙa gumaka, aka sassa wurare. Sannu sannu kowace al'umma sai ta riƙa sassaƙa nata gumaka, suna kawowa suna ajiyewa. Sai abin ya zama wani gamammen al'amari, an cika garin Makka da gumaka. Wanda shi wannan Amr bin Luhai al-Khuzai shine mafarin a fara bautar gumki cikin garin Makka. Wasu gumaka aka sa cikin ɗakin Ka'aba, wasu aka aza bisa Safa da Marwa, wasu aka aza can bayan gari, ga sunan da sunaye daban-daban, waɗanda ƙarƙashin matsalar waɗannan gumakan ne wannan ayat ta sabka ta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu, da yarda Allah nan zan dakata da ainihin karatunmu. Gobe zan ɗauki bayani akan asalin bautar gumakan, in haɗa ta da abin da ke cikin wannan ayar, wanda ma'ana za ta fito sosai da sosai insha Allah. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Allah ya biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Allah ya tsare mu daga sharrin maƙiyanmu da mahasadanmu da kuma munafukai. Wannan waba'in da ya kunna kai yake halaka mutane a duniya, Allah ya muna shinge da shi. Allah ya muna shinge tsakaninmu da shi. Allah ya sa katanga tsakaninmu da shi. Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasashenmu da shi. Waɗanda suka kamu da wannan rashin lafiyar tashi, ya Allah ya ba su lafiya. Ya Allah ya ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Mace-macen da ake yi, ya Allah ka san irin wannan annobar, ya Allah ka san dalilinta, ya Allah ka kawo mana ƙarshenta, ya Allah ka yi muna maganinta, ya Allah ka yi muna maganinta, ya Allah ka yi muna maganinta. Waɗanda suka tafi kuma Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Mu da muke da rayuwa, ya Allah in tamu ta zo ka samu cika da imani. Waɗanda suke asibiti kwance, ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke gida, ya Allah ka ƙara mana lafiya. Ya Allah ka tsare mu da tsarinka. Allah muna cikin lokaci wanda ake yaƙar musulmi da yaƙa ta imani. Ya Allah ka tsare muna imaninmu. Ya Allah ka tsare muna imaninmu. Ya Allah ka tsare muna imaninmu. Ya Allah gabaki ɗaya rayuwarmu ka sanya mata albarka. Allah ka sanya mata albarka. Allah ka sa aljanna firdausi ce makomanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك.